Ya za a yi ka samu followers? Ya za a yi ka samu customers da yawa a online? Yau zan gaya mana sirrin da ba ko ina za ka ji shi ba. Abubuwa guda huɗu kake da buƙatan ka yi, amma fa na huɗun ya fi muhimmanci, don haka ka tsaya ka kalli bidiyon nan har ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullah jama'a, sunana Ibrahim Yahaya Harande. Idan yanzu shine farkon zuwanka wannan shafi, za ka iya danna min subscribe. Idan kuma ba yanzu bane farkon zuwanka, kai min like, kuma sannan kai comment bayan ka gama sauraron bidiyon nan domin mu ji ra'ayinka. Yawwa, zan magana akan hanyoyi guda huɗu da ya kama abubuwa guda huɗu da ya kamata ka kula da su idan har kana so ka samu followers online ko kuma customers online sosai da sosai. Ka samu mutane su siya kayanka yadda ya kamata, ka samu mutane su bibiye ka yadda ya kamata. Abu na farko da za ka fara yi shine ka nemi yardan mutane. Ka nemi me? Yardan mutane. In dai kana business online, to abu mafi wahala shine mutane su yarda da kai. Daga ranar da aka ce mutane sun yarda da kai, to daga wannan ranar ba wanda zai ji shakka ya turo maka kuɗi saboda ka turo mai kaya, ya turo maka kuɗi ko ka mishi wani aikin. Babu wanda zai ji tsoron ya yi hulɗan kuɗi da kai. Amma me, ta yaya za ka nemi yardan mutane? Na farko shine ka zamana cewa you are open, mutane sun san ka. Kana sa hotonka a profile ɗinka. Duk wanda ya je profile ɗinka zai ga hotonka ko zai ga bidiyonka. To yadda na farko kenan. Duk wanda ya shiga profile ɗinka zai ce, "Yes, wanan nan shine wane." To don haka zai gamsu cewa ko da ya samu matsala, ai ya san fuskan wanda yake bayan wannan account ɗin. Amma yanzu aka zo aka ce account ɗinka iya logo ne, babu fuska. In ma business account ne, ya kamata a matsayinka na CEO da kake da wannan account ɗin kai video ko ka ɗora hoto ka ce wane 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 shine CEO na wannan kamfani. To wannan yana sa mutane su yadda, saboda ko da ka ci kuɗin su, sun san ga wanda za su kama ya dawo musu da kuɗi. Sannan akwai abubuwan da za ka kula da shi a profile ɗinka. Na farko, ka daina cewa "DM for price". Na biyu, ka daina cewa irin "no refund". Na uku, ka daina cewa ba bashi. Saboda irin waɗannan yana creating inspiration, yana sa mutane su ji cewa, kai, wannan bai da mu'amala, kai, wannan akwai matsala. Ka gane? Musamman no refund. Ka ce wa mutane "no refund", wani zai ce taɓijan. To yanzu misali in aka zo muka transaction na kuɗi, ko mistake ne na tura mai kuɗi da ɗan yawa, wato no refund, ba za mu ta gaddama da shi kenan. So kun ga wannan yana nuna cewa rashin iya mu'amala. Shi kuma kasuwanci na zamani yanzu gaba ɗaya mu'amala ne. Ba ruwan kowa da kayanka mai kyau ne ko mara kyau ne, a'a, mu'amalan da kai da su shi zai sa su ci gaba da kasuwanci da kai ko kuma su dakata, su daina kasuwanci da kai. Sannan kuma bugu da ƙari, mafi muhimmancin abin da zai sa mutane su yarda da kai online shine su dinga ƙaruwa da kai. Ta za su dinga ƙaruwa da kai? Shine kamar yanzu misali ka dinga yin content creation, kana yin video na faɗakarwa ko kuma kana yin rubutu na ƙaruwa, duk dai wani abu da za ka yi domin mutane su ƙaru da kai. To wannan abin yana sa followers, yana jawo yadda mutane su yadda da kai. Abu na biyu kuma wanda zai sa mutane su bibiye ka, su siya kayanka, su dinga engaging da kai shine na farko, na biyu shine ka kula da su, ka fahimce su. Me nake nufi da ka fahimce su? Kai ne yanzu kana sai da kaya, kuma kayan nan da kake sayarwa Hausawa kake sayarwa, amma kuma kana ɗauko irin abubuwan da 'yan kudu suke yi kana applying a business ɗinka. To fa bai zama lallai ka samu ciniki ba. Wannan abin yana kashe ciniki sosai. Don haka me abu na farko da ya kamata ka yi shine ka fahimci su kansu customers ɗinka, su waye kake so su dinga siyan kayanka. Shin wannan kayan da nake sayarwa Hausawa ne audience ɗina? Hausawa ne suke bibiya ta? Wannan business ɗin ina yi ne saboda duk duniya gaba ɗaya, ko kuma ina yi ne saboda 'yan Najeriya, ko kuma ina yi ne saboda Hausawa? Idan ka fahimci su waye target audience ɗinka, su waye actually kake so ka siyar musu da kaya, to a wannan gaɓar an wuce komi. Saboda zai taimaka maka ka san wani irin content za ka yi, zai taimaka maka ka san wani irin salo za ka bi wurin ka ga ka yi talla. Yanzu misali, mu ne nan muke da emotion akan addini. Misali, 'yan arewa, mu muna da riƙe addini sosai da sosai. Sai ka zo kuma za ka yi talla, sai kake saɓa ma addini. To kaga za ka ƙirƙirar ma kanka baƙin jini. Kun fahimce ni? So idan ka fahimci 'yan arewa su mutane ne masu addini, to.
To sai ka kiyaye duk wani abu da zai taɓa addini. To don haka ka kiyaye mutuncin ka da mutuncin business ɗinka. So wannan shine abin da muke nufi, you have to know your target audience. Ka san su waye audience ɗinka, ka karance su, me suke so, me ba su so. Ko posting kai ka ga mutane na yawan zagin ka akan irin wannan posting ɗin, ka ƙara yi, ka ƙara yi. Saboda me? Ya nuna cewa mutane ba su so. Idan kai posting ka ga mutane suna yaban ka a wannan posting, to ka ci gaba da yi, saboda yayi daidai da abin da mutane suke so. A taƙaice dai ya kamata ka fahimta, it's not all about you, it's about your audience, it's about your customers. Ba ta kai ake ba, ba abin da ake so ka yi. In dai kuɗi kake nema, to ba abin da kake so za ka yi ba, abin da customers ɗinka ko kuma audience ɗinka ko kuma masu bibiyan ka suke so shi za ka yi musu. Amma idan ba za ka yi haka ba, to kasuwancinka ba zai samu ci gaba ba. A taƙaice dai, dan mutane ake yi, ba dan kanka ba. So in kana so su bi ka, dole kai abin da suke so. Hanya ta uku kuma shine ya zamana kana engaging da su followers ɗinka, masu bibiyanka. Wato wannan yana taimakawa mutane su ƙara gamsuwa da kai, su ga cewa za su siya kaya a wurinka. Amma za ka yi engaging ɗinsu shine wurin yin live. Idan a TikTok kake kana kasuwanci, ka dinga yin live session. Wata rana kawai ka kunna live, ka dinga cewa, "To yau zan gaishe da followers ɗina, ko duk wanda yake online ya zo za mu tattauna, ko ya yi min comment mu ji ra'ayin shi," ko wani abu makamancin haka. Wannan abin yana taimakawa ƙwarai da gaske, ko a Facebook ko a Instagram ko kuma a TikTok ko kuma a YouTube, duka za ka iya yin live a matsayinka na CEO na business kaza, musamman idan aka ce ma kana ɗan yin making sales sosai. To lokaci zuwa lokaci ka dinga yin live session. Wannan live session ɗin ba wai zai sa su ƙara yadda da kai ba ne sosai, a'a. Wannan mu'amalan da kuka yi da shi ko tattauna ta live session ɗin nan, daga ranan zai yanke hukunci, zai ce, "To zan fa siya abu wurin wane, ko kuma zan yi sari kaza wurin wane, ko kuma gaskiya wane sai na dinga kawo mai customer saboda yana da mutunci. A wane ya mun magana mai daɗi, zan mai kaza." Wannan abun ba za ku gane sirrin shi ba sai kun fara yi. Ku fara yi, za ku amfana. Yanzu za mu gargara, za mu shiga na huɗu, wanda na ce muku shine mafi muhimmanci ga duk wanda yake neman customers ko followers online. Ya kamata ya fahimci wannan abu. Menene wannan na hudun? Na san duk wanda ya tsaya har zuwa yanzu yana nan yana ta so ya ji menene na hudun nan, yana so ya ji menene. To ba wani abu ba ne illa you have to sell them something. Ya kamata ka siyar musu da wani abu. Mutane da dama zaka ji sun ce suna business online, amma me? Suna mai da hankalinsu akan neman followers, suna mai da hankalinsu akan neman views, sai su manta da sayar da abubuwa. To fa ka sani, ko yau ka buɗe account, to fa ka tabbata kana da abin siyarwa, ka tabbata kana siyar da abubuwa, ba wai kawai neman followers ba ne. Saboda me? A san ka, a san cinikinka, a san ka da kasuwancinka. Ranar da mutum ya bibiye ka, daga ranar ya san cewa ga fa business ɗin da kake yi. To ko ba zai siya a wurinka ba, ya san kana sai da kaza. Ranar da buƙatar abin nan ya zo mishi, to fa kai zai fara nema. Wannan shine na huɗu: ka tabbata kana sayar da wani abu, ba wai kawai tarin followers ba ne ko kuma tarin hayaniya ko kuma tarin surutu a online da sunan cewa kana business kaza, amma kuma baka sai da komai, dan akwai masu yin haka. Wannan shine a taƙaice. Ku ci gaba da bibiya na, Ibrahim Yahaya da ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Ku liking da subscribing da commenting. Na gode sosai. Mu haɗu sati na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.